Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka sani, ina cikin karanta muku littafin nan ne na Zuciyar Masoyi wanda Aisha Iba Gudu ta rubuta. Sai ku kasance tare da ni, Aisha Shehu Maman Twins, domin jin ci gaban labarin littafin Zuciyar Masoyi, babi na 47. Anti Maryam da Dr. Sagir ne suka tsara duk yadda za a yi tafiyar, musamman da kowa ya ji inda ɗan uwansa ke aiki akwai wanda ya sani a gun. Washe gari da yamma sai da suka sake zuwa gidan, amma ko kaɗan bata bari Aisha ta gane ba. Dan Anti Maryam ta kauta ga Aisha ta koma gidan Abdullah, ko dan saboda wancan jarababban Salim ɗin, yadda idan ya tashi balbalinsa ya ƙone shi kaɗai. Da daddare tana ɗakin Anti kwance, Aisha tana kan gado, sun gama wasa da diyar Anti Maryam har ta yi bacci a jikinta. Anti ta ce, "Ni ko Aisha ina ganin yanzu ya dace ki fara zuwa awo asibiti, tunda kin ga watan cikin ki yanzu ya shiga wata na 4 kenan." Aisha ta yi shiru bata ce komai ba. Anti ta ce, "Amma yadda kika gani fa, wai saboda lafiyar abin da ke jikinki ne, dan akwai magunguna na musamman da ake son mai ciki ta dinga amfani da su domin ta haifi yaron ta cikin ƙoshin lafiya." Da yake cikin na ranta, don haka ta tsaya sosai tana sauraron antin. "Amma in kin fi son sai kin kusa haihuwa ne shikenan," Anti Maryam ta faɗa ba tare da ta takura mata ba. Aisha ta ɗan miƙe ta jingina da jikin gadon. A hankali ta ce, "Ni anti, kawai sai a ganni na tafi wani asibiti kowa ya dinga kallon ina da ciki." Anti ta sa dariya ta ce, "To me yasa kika yi abin da yasa kika samu cikin?" Aisha ta turo baki tana ce, "Haba anti, haba anti, da kanki." Anti Maryam ta sake fashewa da dariya sai da ta yi mai isar ta sosai, sannan ta ce, "Ai ɓangaren da zaki je asibitin kowacce ta kalle ki ita ma abin da ya kawo ta kenan. Amma yanzu kina komawa Ka'oje babu wani zancen zuwa asibiti akai-akai." Aisha ta ce, "Ai can din ma akwai asibiti, sai na je ai." Anti Maryam ta ce, "Ki ajiye komai ki zo na kai ki asibitin malama, ki kwantar da hankalinki. Ba ma asibitin mu zan kai ki ba, na san saboda Dr. Salim baki son zuwa, wani zan kai ki, duk da akwai waɗanda na sani a can za a yi miki komai ko ba a nan ba." Aisha ta girgiza kai alamun ta amince. Anti ta ce, "To ki shirya, goben Allah ya kai mu sai mu je a yankar miki kat, daga nan za su gaya miki ran da za ki dawo." A hankali ta ce, "Shikenan." Anti kuwa har gode wa Allah ta yi da ta ga ta faɗa tarkon farko. Tun shigar su asibiti Aisha ta gane tabbas sun taɓa zuwa asibitin ita da sista ɗin ta dubiya. Wata nasu ce ta karɓe su hannu bibbi da fara'ar ta sosai, inda ta daɗa burge Aisha. Ta ji daɗi sosai har cikin ranta, kuma ta riƙe sunanta sista ɗin kafin su baro asibitin. Komai aka yi mata shi cikin sauƙi ba yadda ta zata ba. A ɗan lokacin ma har ta ji tana sha'awar irin aikin ta sista ɗin. Ta mata awon duk a lokacin, sannan ta ce dole za ta dawo jibi da akwai gwaje-gwajen da za a yi mata. To hakan kuwa komai akan idonsa Dr. Sagir da uban tafiya Abdullah ya faru. Ta gabansa su Anti Maryam suka wuce. Tun shigowarsu Abdullah ya kura mata idanun shi. Ta canza sosai, ta ƙara kyau matuƙa fiye da lokacin da suke tare. Ko kuma a lokacin dan yana ganin ta ne ko da yaushe ne, yanzu kuma ya ɗan jima bai ganta ba. Sanda suka zo dab da inda suke, da sauri Abdullah ya juya bayan wani ginin, ya dafa ƙirjin shi, ya rufe idanun shi, yana jin yadda zuciyarsa ke wani irin dokawa da sauri da sauri. Ita kanta Aishar da ta zo daidai gurin da Abdullah yake a ɓoye, sai da ta ji jikinta yayi alamun wani abu, don ita ma hakan ce ta kasance da ita. Amma bayan ta kawai ta ɗan juya sannan suka yi gaba ita da Anti Maryam. Shi ko Dr. Sagir bayan su kawai ya juya musu. Ganin irin karɓar da aka yi musu yasa har suka bar wurin fuskar ta a sake take sosai, har Anti Maryam ta ringa tsokanar ta tace, "Ah, ka ga masu cikin fara ana murna dan an ce zaki haifi ɗa ƙato." Aisha ta za dariya ta ce, "Kai anti." Har suka sake wucewa su Abdullah nawo ya zuba wa bayan ta ido, shigewa da ta yi tana murmushi kawai. Abdullah ya ji gaba ɗaya hankalinsa ya tashi, gara ma ya bi ta, koma me zai faru gara ya faru. Wato ita rashin sa bai dame ta ba, ta sake abinta tana walwala. Har ya fito zai rufa musu baya, da sauri to Sagir ya fusgo hannun shi ya ja shi ciki sosai ya ce, "Haba friends, ka natsu mana, za ka fi ɓata mana shiri, idan ta ganka mai yiwuwa ba za ta kuma yarda ta dawo ba." Abdullah ya tsaya kawai yana kallon Dr. Sagir haɗe da sakin nan nauyar ajiyar zuciya. Sanda Salis ya ƙaraso, da sauri ya tsaya yana duban Abdullah haɗe da jin wani irin tausayinsa. A gurguje ranar Laraba anti ta rakota, sai da ta bari ta tafi wajen awo sannan ta juya ta tafi gurin aikinta saboda aikin safe gare ta. Duk wani gwaje-gwaje da ake wa mai ciki sai da aka wa Aisha, sannan sis ɗin ta ce ta dawo jibi da yamma ta karɓi sakamakon da kuma ragowar magungunan saboda jibi aikin yamma ne da ita. Aisha ta yi godiya sosai tana shirin sallama da ita aka turo kiran sista ɗin. Ta yi shiru zaune a gurin tana tunane-tunanen, don sista ɗin ta ce.
Ta dakata ne da tuni ta tafi. Sista ɗin ce ta sake shigowa ta ce, "Ki haƙuri fa na barki ke kaɗai." Aisha ta miƙe tana ce mata ita za ta tafi, amma sis ɗin ta ki, dole suka fito tare. Daidai lokacin shi kuma Abdullah ya shigo asibitin shi da Salis a bakar jib ya hangi za su shiga mota ita da sista. Kwata-kwata yau aikin ofis ya hana shi ya ɗan fito, gashi har za ta tafi. Da sauri ya nemi Dr. Sagir a waya ya sanar da shi ta gama za a kai ta gida. Dr. Sagir ya ce yayi haƙuri, shi dai kawai ya ƙaraso ofis ɗinsa. Ranar Juma'a kuwa bata shigo asibiti ba sai bayan 3 saboda cunkoson abin hawa. Ta gaban Abdullah ta wuce yana zaune cikin mota ya sauke glass ɗin motar. Ita kaɗai ce ta zo, shigarta ta yau ta daɗa tayar masa da hankali tamkar ta san abin da zai kasance a yau. Sai da ya tabbatar ta ƙarasa gurin sista sannan shi kuma ya juya motar sai ya fita zuwa gidansu wajen babanta. Tana isa wajen ta tambaya wata, "Dan Allah Sista Zahra fa?" Wata ta tambaya ta haɗa ta da wani ya nuna mata wani ofis ta shiga ta tarar da ita. Tana ganin ta ta fara dariya ta ce, "Yanzu nake zancen ki a raina, ina tunanin zuwan ki saboda ni ma bana son na wuce fo a nan." Aisha ta karasa wajen ta fuska ɗauke da murmushi suka gaisa. Sista Zahra ta soma ɗan janta da hira kaɗan kaɗan kan zancen haihuwa, sannan ta ce, "Ina son zan kammala wani aiki ne sai mu tafi tare na biya gidan dakta na baki sauran magungunan ki da result din ma yana can, daga nan na sauke ki a gida." Aisha ta ce ba komai, illa ta kalli agogon lokacin sallah ma ta yi, ta faɗa a ranta. Sannan ta an kalli Sista Zahra ta ce mata, "Ko zan iya yin sallah?" Sista ta ce, "Har lokacin yayi ni ma ban yi ba, ko bari muna zuwa can mu yi sallah sai mu fito, dan yanzu toilet din ma sai an zagaya can baya." Aisha ta amsa tana nan har ta karasa aikin suka fito tare. A gidan Dr. Sagir suna shiga matarsa ce ta tare su a falon gidan. Sister Zahra ce ke tambayar ko dakta yana ciki, ta amsa mata da ya fita, amma duk inda yake yanzu yana kan hanya tunda ya san da zuwan ku, tunda har ya sanar min. Sista ta nemi da suna son su yi sallah. Ita sista din ce ta fara shiga ta yi, sannan ta fito Aisha ta shiga. Ta lura da irin kallon da matar ke mata har jikinta ya dinga bata ko ta taba sanin ta ne. A ɗaki ta yi sallah don Sista Zahra ta riga da ta fito. Tana ƙarasowa falo Dr. Sagir ya yi mata magana suka fita waje. Har Abdallah Dr. Sagir ya yi mata godiya sosai ya ce za ta iya tafiya abinta. Ta yi shiru amma sai satar kallon Abdallah take, ta dai amsa ne kawai. Har za ta yi magana sai kuma ta fasa, ta yi murmushi ta yi gaba. Tare suka dawo falon da Abdallah. Dr. Sagir ya kalle shi ya ce, "Abdallah, mai yan mata kenan, kai farin jinin naka akan su ya kare ne?" Abdallah ya kalli Dr. Sagir ya ce, "Don Allah malam bana son iskanci, ka bar ni da rikicin da ke gabana." Dr. Sagir ya yi murmushi ya ce, "A to ni ina ruwana, ita fa wannan sista ɗin kai take so." Abdallah ya ɗan zungure shi ya ce, "Hankali da bayan ka dai." Dr. Sagir ya ɗan waiga kaɗan daidai lokacin da Aisha ke shiga falon, ya jiyo ya ce, "Wu ana kukan targaɗe." Abdullah ya ce, "Kai kana neman ƙara sani." Suka yi dariya a tare. Tsoro firgici ne ta ji sun kama ta a lokaci guda. Sosai ta soma rikicewa har gaban ta ya dinga faɗuwa saboda ganin su da ta yi tsaye suna dariya. A hankali ta ce gaskiya sun cammace ta da yawa. Duk a da barbarce take, amma ta yi yunkurin dakewa ta dan zauna a kujerar da tun zuwansa a nan ta zauna tana dan dube-dube. Su dukansu zama suka yi. Kallon nata ya zuba mata ido. Kyan da ta kara ya wuce yadda ya dinga kiyastawa. Komai ya canza a tare da ita, har yar kiba ta yi, mai yiwuwa ko dan albarkar cikin su ne yasa ta kara kyau. Aisha kuwa ta rasa a wani hali take ciki. Abin da ya kara tsorata ta, sai yanzu ta lura da hoton da ke jikin bango da kyau. Dr. Sagir ne da matarsa, sai ɗansa ɗan kimanin shekara 2. A lokacin ma yana gidan kakanninsa. Aisha ta ɗauke kanta, kar dai raina mata wayo za a yi, ta faɗa a ranta. To masu saurare, bari mu dakata a nan.